A ƙasashen da dimokuraɗiyya ta kankama irin su Amurka da Burtaniya, 'yan siyasa sukan zauna a shekar jam'iyyarsu har ƙarshen rayuwarsu. Babu mamaki hakan ya nuna tsarinsu ko muradunsu suna nan rattabe a kundin tsarin mulkin jam'iyyun, kuma akan bi muradun sau da kafa. Za ka samu ɗan siyasa yana wakiltar jam'iyyarsa a majalisar dokoki na tsawon shekaru aru-aru har rai halinsa, ko kuma tsufa ya sa a koma gefe a bar ma masu sauran kuzari su ɗora daga inda aka tsaya. Bisa tsarin mulkin ƙasashen, kowa yana da 'yancin shiga jam'iyyar da yake so, amma za ka ga idan sun shiga jam'iyya shikenan sun zauna daram, babu wata guguwar da za ta sauya shekarsu. Ko a nan Najeriya ma an yi irin haka a farkon mulkin jamhuriya ta farko, wadda sojoji suka kawo ta a ranar 15 ga watan Fabrairu na shekara ta 1966, inda aka yi wa Firayim Minista na farko kuma na ƙarshe Sir Abubakar Tafawa Balewa da Firimiyan Kudu maso Yamma Chief Ladoke Akintola da Firimiyan Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto kisan gilla. Wataƙila da waɗancan jam'iyyun da suka faro daga NPC da ta fara ɗarewa a kan karagar mulki sun ɗore, da za a iya dasa irin waccan ɗabi'ar ta zama a jam'iyya guda. Haka ma a jamhuriya ta biyu, inda aka samu jam'iyyu irin su NPN da UPN da PRP da GNPP da sauransu. An buga siyasa sosai inda kowa ya tsaya tsayin daka akan jam'iyyarsa. Duk da wa'adi na farko da aka samu daga shekara ta 1979 zuwa 1983 ya gama lafiya, amma wa'adi na biyu ya samu tarnaƙi daga sojoji, inda shugaba Buhari yana soja a lokacin ya zama shugaban ƙasa gabanin abokansa sojoji su kifar da gwamnatinsa, har aka yi ta mulkin sojoji zuwa shekara ta 1999. Duk wanda ya bi tarihin siyasar Najeriya daga shekara ta 1999 zuwa yau zai amince sauya sheka daga PDP zuwa wata jam'iyya ko ma a dawo PDP gabanin zaɓen shekara ta 2015 ba wani abin mamaki ba ne. Daga nan kuma aka samu APC, inda zaka ga don ɗan siyasa ya bar jam'iyyarsa ya dawo APC ba abin mamaki ba ne. Wasu ma sukan fita daga APC don tsayawa takara, amma da zarar sun lashe zaɓe sai ungulu ta nemi komawa gidanta na tsamiya. Wani lokacin kuma ba lalle ba ne sai an samu lashe zaɓen. Wani ɗan siyasa idan ya gwada ƙarƙashin wata jam'iyya ya ga babu nasara, sai kuma ya sake komawa APC ko PDP. Masana kimiyyar siyasa dai sun duba dalilan sauya shekar, inda suka fi ƙarfafa cewa duk aƙidar jam'iyyun iri ɗaya ce, ma'ana akan rubuta manufofin akan takarda, amma babban burin shine lashe zaɓe ta kowane hali da kuma makalewa akan mulki ko da ba a taɓuka wani abin kirki ba. Don Allah wata rana ku gwada tambayar wani ɗan siyasa rubutattun manufofin jam'iyyarsa ku sha mamaki. Don haka babbar jam'iyya ko jam'iyya mai gwamnatin tarayya ta fi samun masu marmarin shiga, domin ko dai ba su lashe zaɓe ba za su iya samun wurin makalewa. Wani dalilin da yake zaman raɗe-raɗi shine neman kariya daga laifuffukan da aka tafka, inda akalla an ji tsohon shugaban wata jam'iyya yana cewa in dai aka dawo jam'iyyar su to an huta daga tsangwamar hukumomin bincike. Sauyin kuwa ya faru ne bisa dalilai guda biyu. Na farko, zaka ga gwamna a jam'iyyar adawa, amma rawar da yake takawa wajen kare muradun jam'iyya mai ci kan iya shallake na gwamnan da ke cikin jam'iyyar. A gwamnatin da ta shuɗe an ga wasu gwamnoni da ke da tagomashi wajen shugaban ƙasa fiye da wasu gwamnonin jam'iyya, saboda sun iya abin da ake cewa taku. Dalili na biyu shine jama'a masu zaɓe kan iya zaɓen wanda suke so ba tare da la'akari da jam'iyyar da ya tsaya takara ba. Sauya sheka a siyasar Najeriya dai ba wani sabon abu ba ne, domin misali shugaban majalisar dattawa na yanzu Sanata Godswill Akpabio ya taɓa zama shugaban marasa rinjaye na majalisar a lokacin yana PDP, har ma ya taɓa jagorantar 'yan uwansa na PDP suka yi tawaye ta hanyar ficewa daga zauren majalisar ana tsakiyar zama. Sai gashi an wayi gari ya shige APC a mulkin Buhari ba tare da yayi wa PDP ƙarin haske ba. Shigarsa APC kuwa ya samu al'adar zama babban ministan yankin Niger Delta. Yanzu kuma shugaba Tinubu ya yi uwa da makarbiya sai da ya tabbatar Akpabio ya zama shugaban majalisar dattawa. To mai ɗaki dai shi ya san inda yake zubar da ruwa. Don haka ya dace masu zaɓe su riƙa ɗaukar siyasa da sauƙi ba tare da zunduma wa junansu ashar don neman kare gunayensu ba. Akasarin 'yan siyasar Najeriya dai suna shiga siyasa ne don samun madafun iko su riƙa sukuwa akan dukiyar talakawa. Don haka ya kamata jama'a su riƙa siyasa mai tsafta tare da neman duk wanda zai yi takara to ya kawo manufofinsa a rubuce, a yi yarjejeniya, ya kuma sanya hannu, domin akalla hakan ya zama shaida tun a nan duniya.